ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokaci zai zo wanda zai zama za a yawan kashe ta yadda zai zama har sai wanda aka kashe ba zai san laifin da ya yi aka kashe shi ba, wanda kuma ya kisan ba zai san me ya sa ya kashe wancan ba. Wato lokacin zai zo a yi kashe-kashen ba gaira ba dalili. Da za a tambayi wanda ya kashe wani a ce me ya maka kashe shi, zai ce ban sani ba, ban sani ba. Da za a tashi wanda aka kashe a ce kai kuma me laifin me kai wancan ya kashe, ce shi ma bai sani ba, shi ya ga mutum ne kawai, bai san mene ne ya kashe. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Hatta la yadri al-qatil bima qatala wa la maqtul bi ayyi shay'in qutil. Lokacin ne wanda zai kai ga wanda aka kashe ba zai san me ya yi aka kashe shi ba. Wanda ya kisa ba zai san shi kuma me ya sa ya kashe wancan ba. Wannan na cikin alamomin tashin kiyama. Annabi ya faɗa gaskiya. Domin gani. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, the time shall come in which there will be much killings, to the extent that the one who kills won't know the reason behind his killing of somebody, and the victim will not know what he is killed. If you were to go to the victim, to invite him and to ask him, "What is your fault? Or what is your offense? What is it that you have done that led to this your killing?" He will say, "I don't know." And if you ask the person, the shooter, "Why are you shooting people? Or why do you kill those people? Or why do you kill that person?" They will say, "I don't know." And only the defeated one was asked to be killed. Zai ce, ni dai na yi abu da ya sa ni kawai a ce ni ne mutane kawai wanda ke shi ban san dalilin ba, ban san me yasa ba. An ce in kashe ni kawai sai in kashe ba. Me yasa ba? Ne ne ko ba san laifin ba. Ya ce lokacin da za a samu wannan matsala kamar shi. Annabi bai gaskiya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗin abin da zai faru ko da shekara 1000 da wani abu ko dubu kaza ne. Wanda ai yanzu da bashi da duniya shekara 1400, rabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya shekara 1400 da yanzu. Amma ga shi abin da ya faɗa zai faru yana faru. Ya ce lokacin zai zo za a yi yawan kashe-kashe ba gaira ba dalili. A yi ta kashe mutane haka kawai ba dalili kawai. Ta yadda da za ka tambayi mai kisa me ya sa ya yi kashe mutane, zai ce shi ma bai san laifin ba. A ce tsakaninka da Allah ka gaya mana me laifin mutanen da ka kashe wa, shi ma bai sani ba. Shi ya sa shi ne. Shi kuma da za a ce musu me kuka yi, za su ce wallahi ba mu san laifin ba, ba ko an kashe ku ba, ba mu san laifin ba. Wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin alamomin tashin kiyama. Kuma ga ta mun gani, wanda ya ce zai yi wato za ta faru ko za ta faru, wanda sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin abin da ya ce ɗin tsakanin da Allah ne ga shi muna ta gani ana ta wato zub da jini ta yadda sai dai a ce Allah ya sauƙaƙa.
To da yake wannan harka ce da tana buƙatar su mutane da wasu ƙoƙarin su, gwamnati ta kama gudunmawa ko kuma jama'a su ta addu'a. Sauran jama'a shi ne addu'a, kowa sai ya ba da gudunmawa, sannan a gyara halaye. Wato a tuba zuwa ga Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru. Allah baya canza yanayin da yake mutane suke ciki, bai canza musu sai sun canza da kansu. Idan kuna cikin yanayin kwanciyar hankali da jin daɗi, idan kuka canza da sabon Allah, kuka koma sabon Allah, sai ya canza muku da wani yanayi kuma na tashin hankali ko kuma wani yanayi na damuwa. Allah will not change the situation of the people until they change what is within themselves. If they are greedy, they will see greed. But if things turn out to become bad so that they should know that this is not from Allah subhanahu wa ta'ala, but from they themselves. Because Allah says, وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُم وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. مَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُم وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. Saboda Allah ya ce, musiba an kai muku sai ka kuka rasa da wani da kuma to saboda abin da kuke aikatawa ne da kanku, wato abin da Allah ya yi aikatawa, ma'ana zunuban ku ne ya jawo. Duk da ba yana gafarta da yawa, shi yasa ma bala'in yake sauƙi, yake kaiwa tsananin da ya yi wannan. Wato dan ma yana yafiya, yana kau da kai daga abu da yawa da kuke aikatawa. Domin da zai yi, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, ko da za a ce Allah zai kama mutane da abin da suke aikatawa, babu sassauci ko kuma rangwame ko kuma yafiya, to ai da an samu matsala. Saboda me? Saboda aikin da sai dai kuma sai dai a kifar da su kawai. Amma saboda shi Allah Maɗaukakin sarki yana sassautawa. Saboda haka Allah yake cewa abin da ke faruwa idan ɓarna ta yawa, wato ko wato tashin hankali ya yawa, to asalin abin yana faruwa ne daga sabon Allah mutane. Saboda haka idan aka kame daga sabon Allah, insha Allah kuma aka dawo a hanyar Allah, sannan aka roƙe shi, to za a samu babban canji ko kuma babban sauƙi ko kuma wani canji kawar da wani damuwa da mai da kwanciyar hankali da zaman lafiya da walwala da jin daɗi. Saboda haka, abin da ake buƙata, mu je mu daina saba masa kawai. Shi ne matakin farko, mu daina saba wa Allah. Sannan sai a dawo kuma a miƙa wuya gare shi, kuma a dawo a cigaba da roƙonsa. Insha Allah, duk abin da aka sa gaba, to sai ya samu nasara ce. So the only way out is to refrain from committing those vices or those offenses. Each and every one of us, knowing what is doing, either something you are working towards Allah subhanahu wa ta'ala or in violation of the injunctions of Allah subhanahu wa ta'ala. If these things are to be good for us, we must definitely change our attitudes towards our day-to-day activities. Whatever you are doing, you must be truthful to the law. What is required from you? In fact, there are rights of everything you are doing. So make sure that things are doing accordingly. That is, you are placing things where they're supposed to be placed, or you are not misusing your chances or opportunities through violation of Allah subhanahu wa ta'ala. So, sticking to these rules and regulations definitely what will give us, or what will make us to be out of our difficulties or problems that we are facing continuously. Idan muna son wannan matsaloli su dinga raguwa, to Dan an zaɓar wa waɗannan mutane daga cikin wato Bani Isra'ila, an zaɓa musu Taluta ya zama shugaba ko da kwamanda wanda suka ci gaba da wato masa biyayya, amma kuma sai zai ga Allah ya ce game da ruwa ko game da wani rafi ko wani ruwa ya tafi, ya ce Allah ya ce kasu sha, amma sai suka sha. Sai ya kada da su shan wannan ruwa ya ja musu matsala na tsoro. Amma duk da haka a ƙarshe Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa daga cikin an samu masu juriya waɗanda suke ba wa wannan fargaba a tare da su, wanda suka nuna cewa su da yawa ai mutane kaɗan suka yi rinjaye a kan mutane da yawa. Da haka ba wata matsala ba ce na wasu sun fi yawa, wato da wasu sun fi yawa bai nuna cewa za su yi rinjaye a kan, saboda ai ana samun mutane kaɗan sun yi galaba a kan mutane da yawa. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. So da yawa mutane kaɗan suka yi nasara a kan mutane masu yawa bi izinin Allah. Wallahu wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. To bayan wannan sai muka zo kuma ci gaba, wato a ƙara gaba da bayani shi ne kai da inda aka tunkari juna, inda aka yi arangama ko inda aka So we have finished the story of how a leader was assigned upon those Israelites that look for somebody who will be their commander. We have said a lot about that yesterday. And lastly, we said that after everything had been set up, they were ready for the battle. And they were given some restrictions about what to do. They will find a hall in front of them where there will be a clean water. But that water should not be taken by any one of them, except if someone is in a serious situation that will requires him to take at least a sip from it. Otherwise, he should just pass it without touching the water. But most of them said, why is it that we see what we are need of? In fact, most of us are thirsty. We want to take to use this water to quench it. Why is it that we put a restriction of not to take it? In fact, we violated it, we took or we drank the water most of them, except few of them. And those who were sick took some part of it. So at the end, Allah subhanahu wa ta'ala, in fact, put some fears in the minds of few of them, or some of them, and said, how do you think that a small number like us will be able to confront such a huge number of soldiers? But few of them still said, they said, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن. In the number of that, few people used to overcome many people, particularly if Allah assisted them. Since we have full faith in the Messenger of Allah, and this commander was chosen upon us, or placed upon us by that Messenger of Allah, Allah will definitely help us. Allah will be with us. So, inshallah, there will be no problem in that. So with that, they retain their confidence. And that's what leads to their success. Now, Allah wants to inform us or to tell us how the confrontation happened, how they met one another, or how they met the enemies. Allah said, وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَالُوتَ.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولما وردوا جالوت وجنوده وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am. A wannan aya Allah madaukakin sarki yana cewa walamma waradu bi Jaluta wa junudihi qalu, lokacin da Jaluta da rundunarsa suka tunkari abokan gaba, kafin su je su yi arangama sai suka ce rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana, ka sanya mana haƙuri sannan ka tabbatar da digadiganmu, wansurna ala alqawmi kafirin, kuma ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai, wato ka ba mu nasara akan waɗanda suke maƙiyan ainihin kafirai ne. Saboda haka lokacin da suka roƙi wanda sun roƙi Allah, sai kuma Allah ya amsa musu. They ask Allah to support them because he supplicated a dua saying, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, please preserve us, patience in our minds, so that we will be on our feet, so that no one will and assist us. Let us triumph upon these disbelievers, these disbelievers or opponents." Allah said, فَهَزَمُوهُم بِإِذْنِ
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة، وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na'am. Allah ya ce fa hazamu, sai Allah ya ce fa hazamu, da suka gama addu'a sai suka fuskance su. Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah. Fa hazamuhum bi iznillah, sai suka dirka su da izinin Allah. Ai ma'ana ghalabuhum wa qaharuhum bi nasrillahi azza wa jalla. Sai suka samu suka rinjaye su kuma suka murƙushe su da izinin Allah madaukakin sarki. A nan ne ma Annabi Dauda ya kashe shi Jaluta, wato wa qatala Dawud Jalut. A nan ne Dauda a cikin waɗanda aka yi wannan nasara a kowace kashe da yawa, wasu ce ba annabi ne wani Dauda ne. To sai Dauda ya kashe Jaluta. Thumma ala al-mulku ila Dawud. Amma kuma wasu kuma cikin malamai sun ce a asali ya Dauda ne. Thumma ala al-mulku ila Dawud. Cewa annabi hikima ne sa mulki ya dawo wajen Dauda kenan. Kafin a zo a kawo mai ba a Sulaiman. A dalilin da mulkin, wannan mulkin Dauda ta koma a Dauda. Saboda haka, kamar da Allah ya kawo cewa thumma ala al-mulku ila Dawud. Sannan sai mulki ya koma wajen Dauda. Ya zama Annabi Dauda shi ne yanzu mai mulki ma'a ma nafa'a Allah bihi min an-nubuwwa al-azima, kuma sai Allah ya ƙarfafa shi da annabci, ga mulki ga kuma annabci. Kaga annabi Dauda kenan asali wanda ake magana shi ne ko da ne wanda suka masa labarin shi ake magana. Tunda a ƙarshe ya ce, al-mufassir yake cewa, yake cewa shi Annabi Dauda Allah ya dawo masa da mulki da ainihin Taluta ya dawo shi da shi. Sannan bayan wannan kuma sai ya zo ya ƙarfafa shi da annabci. ولهذا قال تعالى, saboda wannan ne Allah yake cewa وآتاه الله الملك, kuma Allah madaukakin sarki ya ba shi mulki. Alladhi kana biyadi Dawud, wanda da mulki yana a hannun Dawud ne. Sai Allah, amma shi mutuwa ba ta ranar ne. Da aka sai mulki ya koma hannun Dauda. Wal hikma, da kuma hikima ai da nubuwa, suka ce al hikma huna nubuwa. Abin da ake nufi da hikima da annabci shi ne hikima. Hikima ta zo da ma'anoni da yawa, amma ana wani lokaci suka zo da ma'anar ilimi kawai. Amma a nan Annabci ake nufi. Saboda haka wa 'allamahu mimma yasha. Kaga ɗaya da cewa wancan annabci ake nufi, annabi sai ce wa 'allamahu mimma yasha. Kaga ba ilimi zalla kuma ilimi ba, bai wata annabci sai ce wa 'allamahu mimma yasha, kuma sai Allah ya sanar da shi abin da ya so. Ai mimma yasha Allah azza wa jalla min al-ilmi, abin da Allah madaukakin sarki ya so ya bashi da ilimi, annabi ta saba bihi, wanda Allah ne ke banta da shi. Akwai ilimin da yawa da aka ba a Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yadda aka ba wa wasu matansa wasu ilimin da yawa, da kuma aka sanar da su wasu abubuwa ba su da wasu ba. Saboda haka darajoji iri daban-daban Allah ya kan bayar da su ga bayansa, ko kuma ya kan bayar da su ga wanda ya so, ko kuma ga wanda ya so. Sai ce walau la dafa'u Allahu an-nasa ba'dahum bi ba'd. Ba don Allah yana kare wasu mutane da wasu ba, la fasadat al-ard, da ƙasa gaba ɗaya ta ruguje gaba ɗaya, da an lalata ƙasa baki ɗaya. Amma da yake idan wasu suka taso da zaluncin su, sai Allah ya amfani da wani sai ya kare wa'ancan da ake so a zalunta, sai a kwato hakkin su ko kuma a kare su daga zalunci, ba zai zama sun yi an yi nasara a kansu ba. Walakin Allah dhu fadlin ala alamin, sai dai kuma Allah madaukakin sarki ma abocin falala ne ga waɗanda suke wato ɗalibai baki ɗaya. Kun ga ai abin da ake nufi, mai rauni da sai a yi ta zalunta sa in ba dan Allah yake yi amfani da wani ba ya taimaki wani ba, da ni kana da wani shi in ba da kai iya ba, sai dai ka haƙuri ka ci gaba da wahala da shan wahala da kuntatawa da gallazawa. Amma da yake Allah yake yi amfani da wani sai taimaki wani, sai aka ce kuma ka ƙarfin ka ba ka iya kai ƙara ko kuma ka nemi agaji a gurin hukuma ko wanda za su iya taimakon ka. Wato ma'ana za ka iya kai kukanka gaba a samu wanda zai iya taimaka maka ko wanda za su taimaka maka. Saboda haka Allah ko zai a wannan aya ya nuna mana cewa ne a ƙarshe an haɗu, bayan an haɗu kuma sannan sun yi nasara, sun yi nasara domin me? Domin ya ce ya sanya babban su ga baki ɗaya ne an halaka shi. Shi kun wata alaƙa ya kusa a kama ba shi ke nan ba. Da an samu matsala, ba samu matsala da ba irin da aka gama da babban su ke ko da ba su aka yi nasara da aka su da baki ɗaya ba, idan ka ba da babban su kuma shi nasara ke gaba ɗaya. Ai shi sa lokacin da aka yi faɗa da Musailama Kazzab ne, lokacin su Khalid bin Walid, Musailama Kazzab shi ya zo da runduna na sojoji sama da 60,000, yana so ya faɗa da musulmi, da su kuma sojojinsu farfarwansu ba su da yawa da shi, wato ba su kai 10,000, ƙasa da 10,000 su, ba su kai 10,000, ba su kai 10,000. Saboda haka amma ƙarshe da aka zo aka fara kashe-kashe, sai shi Khalid bin Walid ce abin da yake so, ba zai raba ya fito gefe, shi ma ya fito gefe, shi da shi su gama. Shi shugaban wancan Musailama Kazzab ya fito gefe, shi kuma Khalid bin Walid komanda na wannan ɓangaren wannan musulmai ya fito gefe, shi da shi musulmi. Duk wanda ya gama da kai to an ci wancan ne, shi ke da za ka yadda. Da aka zo aka fara fafatawa da shi Musailama Kazzab ya ga cewa ana so a aika shi lahira, sai suka fara da cewa bai sai ɓalle.
Ya gudu. Ya kama gudu, sai sojojin su suka bi shi. Suna ta gudu. A ko suka ga suka ce ai ke da bi shi kawai. Sun ma suka bi shi, ya ka bar su bai a fili suna kallon wanda suna ta gudu. Sai sauran su suka yi ai shi kenan. Allah ya ba nasara cikin da su gudu kaza kaza. Sai shi Khalid bin Walid sai ya yi kare. Ai tun da babban nan nasu yana da rai, za su je su sake wani shiri, saboda haka su zami. Da haka babu wani sauƙi din su zami. Sai suka bi su. Da suka bi su suka biya suka ga suna zuwa, sai suka gudu suka shiga wata gona wanda Musailama ya kai ita mai girman gaske, babbar gona wanda ya sa mata wato da ita kuma ma ita gona. Wai gona mai rahama, wai shi ne mai rahama shi kansa. Saboda haka suna zuwa suka tarar da wanda su shige gona tana da garu babba, wato fence mai tsawo sosai, an kuma da gona ba da baya shiga, ba wanda zai shiga. Su kuma sun shiga ciki gaba ɗaya sun rufe, sun nan da ƙofa. Aka samu aka rasa yadda za a yi. Shi kuma har da ya ce dole sai ya shiga cikin an buɗe ƙofa ko kuma a fasa ta kawai. Aka yi, aka yi, aka ce abu za ta fasa kawai ba dole su ne za a iya shiga cikin an buɗe. To amma ya za a yi? Sai wani mutum wanda ya ɗauki wani mutum wani sai ce shi abin da yake so a cikin shi a jefa shi a ciki, shi zai buɗe ƙofa shi kadai. Aka ɗauke shi, aka yi kabbara, aka wurga shi cikin mutum 60,000, shi kadai sai ya buɗe ƙofa. Ana sa shi a wajen da buɗe ƙofa. Mutum 60,000 sai da ya mutu. Hawa masu kaji maza ke da yawa. Mazan jiya, mazan jiya. Saboda haka sai da buɗe. Bayan ya buɗe sai su kuma da suka rufe kabbara suna shiga. To shi ne aka yaran gaba a ci gaba. To a nan ne Wahashi shi ya kashe Musailama. Da ke sai aka samu galaba sai da shi ne da ci abin da dai cewa mutane kaɗan suna iya nasara a kan mutane da yawa idan Allah ya taimake su ko suka nemi taimakon Allah ta hanyar masa biyayya, bin sa sau da ƙafa da kuma roƙonsa, to zai iya ba su nasara. In conclusion of our discussion, the next verse told us that they met and the battle occurred, and the troop of Jalut were the successful troop because Allah assisted them despite the fact that their number is a minor number or very little. The number is a minor number, so they are less in number than their enemies. But still, Allah gave them success as we said earlier, that triumph is with Allah subhanahu wa ta'ala, all success is with Allah subhanahu wa ta'ala. Once you arrive at the rules and regulations, you still believe in your trust. If you ask Allah subhanahu wa ta'ala to help you, Allah subhanahu wa ta'ala will definitely hear you and answer you. So that's what Allah told us here, that at the end, they turn out to become the successful ones. وآتاه الله الملك والحكمة and وقتل داود. And among the two, there is the prophet Dawood, the prophet who was among those groups that were able to confront the enemies. And Allah subhanahu wa ta'ala made David alayhi salatu wasalam to be able to kill Goliath or Jalut. And that was the end of the day because Jalut is the leader. Since they saw him on the ground, they started running away. So Allah reversed now the leadership of Jalut, of Talut to Dawud alayhi salatu wasalam. Allah now give Dawud alayhi salatu wasalam, who was Successfully killed Jalut was given now the leadership, or he was now the commander. And Allah subhanahu wa ta'ala again gave him knowledge of his creation because he was chosen as a messenger of Allah or as a prophet of Allah. Allah said, وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهُ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ. Had Allah subhanahu wa ta'ala is not pushing other people to become others, لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ. The earth will have been destroyed. Because you will not know how to get because the wicked people will hijack everything and kill everyone and destroy everything. ولكن الله ذو فضل على العالمين. But Allah is there and always in assistance or giving his favor to the people he chooses among the people of mankind. تلك آيات الله نتلوها عليك.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
نعم.
وإنك لمن المرسلين.
Sai Allah ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗannan ayoyin Allah yana karanta su a gare ka da gaskiya. Wato ma'ana muna karanta su a gare ka da gaskiya, muna maka wahayin su a bisa tsari wato na gaskiya, cewa lallai daga Allah suke kuma muna buƙatar a kiyaye su. Wa innaka lamina mursalin. Wato kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan labari da ya faru shekaru aru kafin tun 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 kafin kai a hadirin, muna ba da labarin su ne a matsayin abin da ya faru a kan ka zo ka ba da labarin da ka san cewa kai Allah ne ya sanar da kai wani abu da ba wanda ya sai sani in ba ya wancan zamanin ba, amma kai ba shi sanar da kai. Wa innaka lamina mursalin. Kuma yanzu kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tabbas kana da cikin wato kai da Allah ko da ya za su yadda ba, kai ne da Allah. Ko da a mushrikai ba su yadda ba, kai ne da Allah. Shi Allah ya tabbatar da kai shi. Dan haka masu hankali su ma dole za su yi cewa lallai kai manzon Allah. Babu yadda za a yi wanda ba manzon Allah ba ya kama ba da labarin abin da ya faru kafin shi ya duniya, kuma ya ba da labarin daidai yadda abin ya faru, sai da za a kuma kuma da suka wuce za a shi kuma ba wai ya fara da cikin ba ya saba ya saba ba. Wannan nuna cewa Allah ya zaɓe shi kuma ya nuna cewa lallai shi manzon Allah. Which you that Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, who was able to narrate this story and possibly is truly the messenger of Allah. That's why Allah said, تلك آيات الله. These are the signs of Allah subhanahu wa ta'ala. And the verses sent out by Allah subhanahu wa ta'ala نتلوها عليك. We are inspiring them on you or your messenger بالحق, with truthfulness, because everything we are hearing is in truth. It is really from Allah subhanahu wa ta'ala. There is nothing that comes out of that. وإنك لمن المرسلين. And verily, you are among the messengers of Allah. You are one of the messengers of Allah, but definitely you are one of them. Allah has ascertained the Prophet and that you are really sent by Allah subhanahu wa ta'ala. So you are a true messenger of Allah. Wannan ayoyi duka sun kawo mana wato ƙarshen wancan labari na cewa an fafata tsakanin wata tawaga ta Bani Isra'ila da wasu makiya na wancan lokaci, kuma an samu an yi nasara, waɗanda Allah ya taimake su su yi nasara. Shi ne muke bayani a kai. To yanzu kuma za a nuna mana cewa annabawa daraja daraja ne, wato annabci daraja daraja ne, kuma annabawa suna da fifikon daraja tsakanin wani annabin ya fi wani annabi. Wato ma'ana dukkan su masu daraja ne, sun fi sauran mutane daraja, amma a cikin su kuma wasu sun fi wasu daraja. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ya turo da annabawa duniya wani dubu Suka fi daraja, waɗanda suka fi daraja su biyar ne. Su ne Annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko? Su ne waɗanda suka fi daraja. Su ne Allah ya kawo a wuraren da ba a Qur'ani. Da haka yanzu Allah sai ya ce mana dukkan annabawa suna da daraja, amma wasu wasu. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
نعم.
آتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
نعم.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa wasu manzanni, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗancan manzanni mun fifita wasu a kan sashi. Wato, kamar da aka muke magana kenan, wanda yake cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Ko an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu. Akwai wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Ibrahim wa Musa wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Duk waɗannan sun nuna cewa ba ne ne sun daraja a junansu, yadda su suka fi kowa daraja a cikin sauran annabawa. Duk da cewa kuma akwai ɗaiɗaikun martabobi da Allah ya yi musu, amma a dunkule su biyar ne suka. This next verse is telling us that the messengers of Allah subhanahu wa ta'ala are being honored. And each and every one of them is being honored by Allah subhanahu wa ta'ala for giving him or for choosing him to be a messenger of Allah. It's not that you are not honoring yourself or I am not honoring yourself. He is a messenger chosen by Allah subhanahu wa ta'ala. So all of them have been given honor. Allah has honored them. But that some have been honored over others. I said, the Holy Quran numbered 25 of them. But among those 25, five of them are more honored than the rest. And these five are Nuhu alayhi salatu wasalam, Abraham alayhi salatu wasalam, Moses alayhi salatu wasalam, Jesus alayhi salatu wasalam, and Muhammad sallallahu alayhi wasallam. The two verses supported what we said. In this verse, Allah said, "منهم من كلم الله." Among them, there are some that were able to enjoy the speech of Allah. Allah did discussion with them. One of them is Moses alayhi salatu wasalam. Allah spoke to Moses, and he replied to Allah subhanahu wa ta'ala. And also Muhammad sallallahu alaihi wasallam was among the honored ones who were able to hear the speech of Allah subhanahu wa ta'ala. Or Allah spoke to them, he is one of them. But his own was during the time of Isra and Mi'raj. When Allah took him up to the heavens. In fact, he was able to see many signs of Allah subhanahu wa ta'ala in that journey. But lastly, Allah took him to his presence and discussed with him. So he was able to discuss with Allah subhanahu wa ta'ala, hear the speech of Allah subhanahu wa ta'ala. Despite the fact that there are differences on the fact of seeing Allah subhanahu wa ta'ala. Some of the scholars have the image Allah, to see Allah subhanahu wa ta'ala, he saw him in that journey. Others say he did not see him. So, for another of eyes are not which Allah subhanahu wa ta'ala wants to be there. And that is in paradise. That is what the believers are promised in the world. But he had the speech of Allah. Allah was speaking with him in that journey. Or Allah was speaking with him. The time he reached, after he explored the Sidratul Muntaha. Bayan ya wuce Sidratul Muntaha, wato wata bishiya mafara ta mura, wata bishiya ce wadda ita ce ƙarshen wani abubuwan da ake iya shuka su sama ko kuma wani abu da ake kafa shi ya sama, ba wa wani sama ne. Ita wata bishiya ce wadda take ta ikon Allah, wadda Allah yake da ganyaye kala, duk kalolin duniya suna cikin ganyaye, kalolin da ake su kala kala, launuka kala, tana da launi daban-daban, sannan ta fi ko ba wata bishiya da yake. To a kusa da aljanna take ta wannan bishiya ko a cikin ma aljanna idan aka da ma'awa, saboda haka bayan sun wuce wani ne ya samu wannan dama. To bayan wannan kuma akwai Adam alaihi salatu wassalam. Adam was taller than Muhammad. But Allah subhanahu wa ta'ala spoke to him. He was on this earth when Allah subhanahu wa ta'ala spoke to him. And that time he was created. And the first of all the prophets of Allah, or the first human being, he was the first human. Wasu na cewa akwai Adam, shi ma Allah ya magana da shi tun farkon duniya, da shi ne farkon ɗan adam. Lokacin kafin sauran su zo, ba kowa ma sai shi kaɗai, shi ne farkon annabi kuma shi ne farkon. Sannan kisoshin da ake cewa annabi shi aka halitta kafin komai, ne rauni wanda bai inganta ba, bai tabbata ba. Cewa kafin komai shi ya rubuta yana nan, a'a, shi Allah ne yake wani kafin komai. To sai ya halitta, ya halitta, ya halitta, a ƙarshe sai ya halicci cikin annabawa da ya turo, sai ya halitto Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kashi ne shi. Wannan shi ne ne. So abin da yake darajojinsu shi ne daga ciki akwai wani Allah, akwai waɗanda Allah ya magana da su, ko wanda ya magana da Allah shi ne da Musa, kamar da suka rubuta kan shi. Some are concluding that Moses was the only one, but they are talking about Eli, right? Suna magana da yawa da amma still there is the issue of Adam who was ai Adam shi ne to duk wannan dai bai hanawa da a cikin su dai akwai wasu su Allah ya magana da shi ne abin da ake cewa kaga daraja ce. Yin magana da Allah daraja ce, ko Allah ya yi maka magana. Yanzu kan ko wanda ka duba ka ce yau kuna hira da shi ga wancan wannan da baki da wannan, ko kuma a'a yana da magana da kai, misali ya ce maka wani kai ma ka ansa, ya tambaye ka me kake so. Ai kaga ko ai ba wa daraja. To balle a ce kuma mahaliccin gwamnati, wanda shi ya halicci gwamnati da wani, shi ne Allah ba wa zai magana, kaga ya Allah ko to daraja ce. Sai ce wa rafa'a ba'dahum darajat, sannan kuma ana ɗaga darajojin waɗansu a kan waɗansu. Some are being honored over others. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Sannan kuma ba wa Isa ɗan Maryam abubuwan ban mamaki, wato mu'jizozi. We gave miracles to Isa alayhi salatu wasalam, that is Jesus Christ. We gave him, he was endowed with many miracles. Wanda Allah ya ambata sa Qur'ani ya ce daga cikin mu'jizozin Annabi Isa alaihi salatu wasalam akwai yana warkar da marasa lafiya kuma yana tayar da matattu. Yawa, yana warkar da marasa lafiya har da masu ciwon kuturta da makanta, sannan kuma wa yuhyil mauta bi iznillah, shi ne wa yuhyil mauta bi iznillah, shi ne Duk wannan kaga abubuwan ban mamaki shi ne ke cewa wa shi ne ke cewa an ba shi, wato an ba shi wa atina Isa ibn Maryam bayyinat, to su ne bayyinat da aka ba shi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki. Ruhul qudus shi ne malaika Jibril. We strengthened him with the Holy Spirit, and that is Gabriel or Jibril alayhi salatu wasalam. We gave many miracles to Jesus Christ or Jesus alayhi salatu wasalam. I will strengthen him with the great angel of Allah subhanahu wa ta'ala and Jibril alayhi salatu wasalam of angels. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات. Da Allah ya so, da waɗanda suka yi yaƙi a bayan da ba su yi ba bayan hujjoji sun zo musu, da ba za su samu saɓani da zai kai ga har wasu za su yaƙi wasu ba. Da a ce Allah bai ga damar da wasu da wani jarabawa ba, walakin ikhtalafu, sai dai sun saba wa juna, fa minhum man amana wa minhum man kafara. Daga cikin su akwai wanda suka yi imani, daga cikin su akwai wanda suka kafirta. Wato su daga baya kuma suna jayayya har sun yaƙi junansu. Saboda me? Saboda wasu sun bijire daga saƙon da Annabi ya zo da shi. Wasu kuma sun ce sun yi abubuwan da Annabi ya zo da shi. Saboda wani dalili sai ya zamanto saɓani ya zo musu mai ƙarfi, har wasu su suka kafirce ma gaba ɗaya, suka ce su ba su ba waɗannan ƙarfin ba su ba waɗannan kuma ba ruwansu da abin da suka yi imani da shi. Sai Allah ce, walau sha Allah, da Allah ya so, maqtatalu, da ba su yaƙi juna ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Amma sai dai Allah yana aikata abin da ya ga dama. Ya ga dama ya ba su cikin wannan jarabawa. Saboda haka kenan in ka ci nasara ba wayon ka ba ne ko dabara ko ƙarfin ka ce. Shi yasa ake cewa ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ka shirya da mu tafarki madaidaici. Ba wai don, wato don a san cewa kai ba ka isa ka shirya da kanka ba ke. Shi yasa a kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi sallar dare yana cewa, Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Sai ce, ihdini ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idznik. Ka shirya da ni akan abin da suka yi saɓani a kansa, akan wani shi ne daidai. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Domin kai kana shirya da wanda ka so zuwa tafarki madaidaici. Wato da daddare ɗaya zai sallah yana cewa, ya Ubangiji mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil, ya wanda abin halittar sammai da ƙasai, ya wanda ya san abin da yake shi ne daidai cikin abin da mutanen duniya suke saɓani, ka shirya da ni abin da yake shi ne daidai, wato domin kai ke shirya wanda ka ga dama zuwa tafarki madaidaici. Wannan daga cikin addu'o'in da sallah da manzo Allah yake yi a sallar dare. Babu wani ta cikin sallar dare yakan yi wannan matsayin addu'a. Almuhim shi ne a cikin yana cewa, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq. Ka shiryar da ni abin da suka yi saɓani a kansa, wanda yake shi ne daidai. Ka nuna min daidai don in bi daidai. Ka kare ni daga ɓata. Shi ne Allah ke cewa, walau sha Allahu maqtatalu walakinna Allah yaf'alu ma yurid. Kamar yadda baya kuma ya ce, walakin ikhtalafu. Sai dai sun saba ma. To amma Allah ya dama, ko da ana da saɓani, kai sai ka fahimci abin da yake shi ne daidai. So in confirmation, Allah told us that, and Allah will, the rules are allowed Across because they differ among themselves. Instead of them to stick on one direction, they started confusing themselves by argument. That is what brought about their falling into that trap. Because among them, some believe while others disbelieve. ولو شاء الله, and Allah will, ما اقتتلوا, they wouldn't have fought one another, ولكن الله بينهم. Allah is executing whatever He wants to do, whatever He wills to do. He is able and wisdom. Because He is the owner of everything and He is the controller. Saboda shi ne mai komai da iko kuma a komai, ya yi yadda ya dama, ya ga dama ya ba su samu wannan. Shi isa ya zamanto da yawa daga cikinsu suka saba wa 'yan uwansu. Abin da ake yi cikin Ahlul Kitabi, an samu saɓani a baya, har an kwafta faɗa ko kuma an yi saɓani, an yi rigima. Wanda kuma bayan haka kuma aka dawo wannan rigima ta yi ta kai ta kafin ta kai lokacin da aka koma aka zama har ta shigo cikin su kansu musulmi. Ya zama ko an samu saɓani ko an samu saɓani. Wannan yana nuna da mutane saɓani mai tsanani yana kawo rigima. Kuma abin da sa ake saɓani abubuwa uku ne. Abu na farko shi ne jahilci. Rashin ilimi yana sa a saɓani. Na biyu shi ne kuskuren fahimta. Wato mutum ya fahimci abu amma ba daidai ba. Na uku shi ne son zuciya. Mutum yana ganin abin da ba daidai ba ya ce shi ba zai bari ba, ko kuma sai ya yi. Ko mutum ya gane gaskiya ya ƙi yarda, ya ƙi karɓa ko ya ƙi yarda. Wannan shi ke kawowa sai a jima ana ja-in-ja ko ana saɓani ba a fahimci juna ba. Saboda shaiɗan bai bari ba, ko kuma shaiɗan ya fi ba da. What the thing that used to cause misunderstanding among people or differences among them are three in one. One is illiteracy. When there is no knowledge, or this person has the knowledge, but the other person has no knowledge of that very issue, there might be a serious misunderstanding among them. Because no knowledge on the other side, and without that knowledge, things will never go well. So that will bring about conflict among them. Again, when somebody misunderstood a discussion or a message, he misunderstood the meaning or misinterpreted it, that can lead to a serious differences among people. And the last is, if someone is not really concerned with the truth, is only following his whims, whatever the mind told him is what the Bible, right? That person will never come to the right knowledge. And in fact, he will not have the similar or the true understanding with the person. Whatever he said, the person will say, even if he has no reason. Wayannan su ne matsaloli da suke kawo. Amma idan akwai ilimi, an yi maganin ɗaya. Idan akwai fahimta, an yi maganin na biyu. To na uku ne ba shi ne na ce na uku. Ko kuma ce ko sai Allah ya ce shi kuma ce ta yi kuma Allah sai ga wata aya mai shubha sai ya yawa, sai using ambiguous verses To comfort you in order to extend the period of so that no of you will surely will reach. Don kada a kai a samu ɗaya sai a kira ya ce sai ya ce ko kuma za ci gaba. Shi ne Allah ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
A wannan aya Allah madaukakin sarki ya komar da hankalin wajen taimakon addininsa da taimakawa al'umma masu rauni, wato masu rauni cikin mu zama muna taimakon su, ko kuma addini da domin sa a taimaka masu, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, ku ciyar daga abin da muka azurta. Wato dukiyar da muke da ita da kuma ba a wanda ya taɓa zuwa duniya da kuɗi, kowa ba shi zai zuwa da kowa duniya, sai dai a duniya yake samu, kuma ya zartar da abin a cikin Allah ya ajiye, kai kuma wani samu. Shi ne shi Allah da ya ajiye dukiyarsa ko arzikinsa a duniya muka zo muka samu, yake cewa ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi. Ay yaqulu ta'ala ibadahu bil infaqi mimma razaqahum fi sabili. Ubangiji yana umartar bayansa da ciyarwa daga abin da ya azurta su don ɗaukar kalmar sa, wato wurin addininsa. Ai sabili khairi, hanya ta alkhairi, taimakon addini da taimakon al'umma. Liyadakhiru thawaba dhalika inda rabbihim wa malikihim, domin su samu a ajiye musu sakamakon wannan aikin alkhairi a wurin Ubangiji, wato a lahira, domin su je su girbe shi a lahira. Wa fi hadhihi hayati dunya, haka kuma a wannan rayuwa na duniya, idan kana da taimakon addini, Allah zai rufa wa asiri a duniya, kuma zai ajiye maka lada a lahira. Wato zai ba ka duniya kuma ya ba ka lahira idan kana taimakon addini. Ya fi ita samu damar taimako addini, to kai, saboda kada ka yi wa ba duk wanda ya taimaki addinin Allah ya taimaki kansa. In tansurullaha yansurkum. In kai taimaki Allah zai taimake ku. If you assist Allah, Allah will remember, He will give you up about you. Of course, this is what our It's not what you are saying. You are doing it for your own selves. But you don't those who believe, but still to pay. So that is what the verse is telling us. The verse says, "O you believe, give out of what Allah has given you for your acquaintance, for whatever you have acquainted. من قبل أن يأتي يوم," before a day will come, in which لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة, in which there is no bargaining in it, no bargaining in that day, and also there is no exchange in it at all, and no intercession at all. Nobody will intercede on behalf of us. والكافرون هم الظالمون. And the unbelievers, or the wrongdoers, or the unbelievers are the wrongdoers. والكافرون هم الظالمون. The unbelievers are the wrongdoers. Wannan aya tana cewa ya kuma masu imani, ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi tun kafin wata rana ta zo ko wani yini ya zo wanda a cikinsa ba cinikayya, wato ba ba baka, sannan a cikinsa ba abokantaka ko kawance, ba wanda zai ce wani Ko wata abokiya ta ci a lokacin misali, kowa kowa na cikin kowa ta shi yake yi ko inda ya ce yawan shirin za su yi ne ne a kan zuwa shi ko. Sannan kuma da yau da cikin ba abin da ba su illa sai ba kuma Allah abokan da kuma ya sanin su tsoron Allah ne. Wala shafa'a, sai ce ko babu ceto. Idan ba ka Allah ba wanda zai cece ka, sai ka ga Allah ne za a iya ceto. Wal kafiruna hum zalimun, wanda kafirai su ne azzalumai, wato su ne wanda Allah ke fushi da su. Saboda haka a da yake wannan mawajen tsayuwa ne, saboda ayar da take gaba sabuwar magana ce, aya ce ta tauhidi wanda take buƙatar dogon bayani, wanda akwai sirrin Allah a cikin ta. Wato ta shafi tafsirin da zama zuwa gobe insha Allah, domin mu samu wasu fa'idodi masu girma a ciki, saboda za su taimaka mana a rayuwar duniya da lafiya. Amma a wannan aya ta tsaya ne saboda lokaci. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa wayannan abubuwa da muke ci su mana amfani, sannan kuma ya ba mu ladan da ake samu na sauraro da kuma aiki da shi, sannan ya rufa mana asiri, ya ba mu iko mu kauce wa duk abin da zai jawo mana halaka duniya ko lafiya. Sannan kuma ya taimake mu akan makiya da abokan gaba, ya rufa mana asiri, ya kare mu daga sharrin ma kuma 'yan ta'adda da sauran ma'aikata ɓarna iri daban-daban. Wannan ƙasa Allah ya yi bala'o'in da suke cikin ta, ya kawo ƙarin ci gaba da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sannan mu kuma bukatun alheri Allah ya biya mana. Damuwoyin kowa Allah ya sanya ya yaye mana. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Mamatan muna da karatu yau mutum biyu ne kuma su da ya amma kuma su muka ji aka binne su biyu. Musulmai kuma masu fata Allah ya kansu da rahama. Wato da malama Khadija da Alhaji Wada, wanda suna zaune a garin shi kowa ya karɓi rayuwarsu cikin azumin ya dukansu. Duka yawa aka wani sallah a binne su, wanda ita wannan mata ta ma ta ɗauki azuminta, wato ta yi azumi, ta ɗauki ta yi sahur, ta ɗauki azumi ta yi sahur, sai ta rasu. Shi kuma wanda shi ma ya azumi ya zo wajen buɗe baki ya ci abinci, wani kuma ta nan ne sanadiyyar da bayan ya buɗe baki sai ya zo samu matsalar cikin ciki. To daga nan kuma ko sanadiyyar shi wani kuma da kuma wani ya mata da kenan sai ya duba da wani asibiti, sai kuma ya karɓi rayuwar shi. To abin da duka su kuma an fara da azumin Ramadan ne, amma kuma yadda Allah ya sa daidai da ya dama suka yi kenan. To muna fata Allah ya sa su samu dukkan alfarma ta wannan wata na Ramadan. Allah ya sa su samu dukkan ni'imomin da ake samu da gafara da ake samu a cikin wannan wata. Ko kuma da sauran wanda ba samu labarin su ko musamman ya inda suke ba, amma dai ɗan uwa ne sun yi imani da Allah da manzonsa, wanda da ya yi Allah ya musu gafara duk inda suke, duk inda suke a kuma masa. Kuma Allah ya samu kuma cika da imani.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.